Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Darul Ulum wa Tatbiq da ke AB10 Kalgoro Close, Sabon Garin Tudun Wada, Kaduna, Nigeria, ke gabatar muku da.
Daga nan sai ta biyar. Ta biyar sai ta ce zauji in dakhala fahid wa in kharaja asid wala yas'alu amma ahid. Ta ce ni kan mijina in ya shigo gida sai ya zama kamar saurayin zaki, in ya fita waje sai ya zama kamar bardan zaki wanda ya kai shekaru na tsaka-tsakiya, ya wuce samartaka a cikin zakoki. Wala yas'alu amma ahid, baya tambayar ina kaza da na so, ina kika sashi, kaza ya kare, kaza bai kare ba, baya bincike game da wannan. Waɗannan kalmomi guda uku, kalmar ƙarshe malamai sun fassara ta cewa abinda ake nufi mutum ne mai yawan kawar da kai, ba ruwan shi da binciken cewa na sayo kaza ya kare, sabulun wanka na sayo gashi kwana kaza ya kare, na sayo min girki dandanan ya kare, ya akai gishiri ya kare, ya akai kaza ba kwano kaza ba ne ba, baya tambaya. In akwai akwai, in babu baya cewa ya akai ya kare zai sayo wani. Shine la yas'alu amma ahid, shi baya tambayar ya akai kaza ya tafi. In babu dai an faɗa masa babu zai sayo wani, baya complain cewa me yasa akai kaza. Wannan kalmar ƙarshe abin da take nufi kenan. Sannan kalma ta biyu cewa in kharaja asid, in ya fita sai ya zama zaki, tana nufin jarumi ne ba matsoraci ba ne ba, ba mutum ba ne ba rabon mazaje a waje, an san shi sosai, mazaje na shayinsa, mazaje na shakkarsa, ba araha ba ne a wurin mutane. Amma kalmar farko na cewa in ya shigo gida sai ya zama jaririn zaki, to a nan ne malamai suka yi saɓani a kanta. Waɗansu suka ce abinda wannan kalma take nufi, wato idan ya shigo gida abin da ya zo yi kawai shi zai, ba wai daga ya shigo gida ya riƙa binciken me yake daidai me ba daidai ba. Abin da ya kawo shi gida shi zai. Yana buƙatar hutu zai je kwanta ya barci, yana buƙatar matarsa sai nemi matarsa, yana buƙatar wata hira da ita, yana buƙatar ya sa ta wani aiki, shi kenan. Waɗansu suka ce a'a, shi jaririn zaki yadda yake ko kuma saurayin zaki yadda yake, ba mai wa 'yan gidansa gata irin saurayin zaki. Shi a gidansu ba a cin kwanan nan abinci sai sabo sai mai kyau, ka'idarsa kenan. Babansa ba zai ci kwanan nan abinci ba sai ya je ya farauto mai kyau ya kawo. To shi ma wannan magidancin haka yake, a gidansa ba a cin lalataccen abu mai ƙarancin daraja ta ƙasa sai ya je ya nemo mai kyau iyakacin karfinsa, iyakacin samunsa. Wato matarsa yar shagwaba ce, tana cikin jin daɗi, yana kula da ita, baya sakaci da haƙƙinta, irin yadda zaki baya sakaci da 'yan gidansa, suna cikin shagwaba, yana cikin lura da su. To abin da suke nufi, ma'ana a gida mutum ne mai kula da mutan gida, a waje kuma ba rago ba ne ba. Sannan ba mutum ba ne ba mai ƙoƙarin binciko dole sai ya gano laifinki, me kika yi, me kika ce, ya na kawo kaza, ina kika saka, na ga ban ga kaza ba, baya da wannan. Abin da ke nufi kenan. Ina jin kun gane ne. Sai ta shida. Ta shida ta ce zauji in akala laf wa in shariba ishtaf wa in ittaja altaf wa la yulij al-kaf liya'lam al-bath. Ta ce mijina idan ya tashi cin abinci gaba ɗaya yake cin ya baya ragewa. Wa in shariba ishtaf, duk abin shan da ka ajiye masa gaba ɗaya zai kwankwaɗe baya rage komai. Wa in taja altaf, da ya kwanta kuma sai ya lulluɓa kawai ta barci sai gari ya waye. Wannan ita kuma haka mijinta yake, kawai shi abin da sa a gaba kenan, ya zo ya ci abinci, ya sha abin sha, ya kwanta ya barci. Wala yuliju kaf li ya'lam al-bath, baya dan miƙo hannunsa wa mutum na rashin lafiya ya taba kan mutum ya ce kan Allah saki ya kika ji, Ko ƙirjin mutum na bugawa ya taba ya ce Allah sarki baiwar Allah ya kika ji da jiki, ba abin da ya shafe shi, kwanta yake kawai barcinsa. Wato dai a taƙaice wannan baiwar Allah tana siffanta mijinta da abubuwa kamar haka. Abu na farko, rowa, komai na shi kaɗai yake cinyewa. Abu na biyu, haɗama da zari. Abu na uku, mummunan hali wajen mu'amalantar matansa. Abu na huɗu, rashin kulawa da matar, shi ba ta cikin ajandarsa. Shi abin da ya zo girki in an gama abinci shi ne abin da ke gabansa, ba matarsa ba. Shi dai ya ci abinci kawai, shi ne abin da ke gabansa. Da ya ci abinci kawai ya lallaba da mayafinsa ya kwanciyarsa, ba shi ba ita sai kuma gari ya waye. To wannan shi ne ɗabi'arsa. Faƙalat sabi'a, sai ta bakwai ta zo ta ce zauji ayaya'u, wannan malam ayaya'u kenan, au gayaya'u tabbaqa'u kullu da'in lahu da shajjaki aw fallaki aw jama'a kullan laki. Idan an ce ayaya'u cikin mutane shine rago wanda komai sai dai shi a taimaka mishi, shi ne a tallafa mishi, yau yana bin dangi yana bin abokanai, malam ayaya'u kenan. Ta ce to ita mijinta ayaya'u ne. Ko kuma gayaya'u, idan an ce gayaya'u azzalimi, wanda kullu shi dai ya zalunci mutane, ko ya zalunci wanda yake tare da shi, ko ya zalunci makwabta, ko ya zalunci dangi, ya zalunci abokanai, ya zalunci yan uwa, aikinsa kenan abin da ya sa gaba. Tabbaqa, idan an ce tabbaqa, waɗansu malaman sun fassara shi da cewa shine mai yawan wauta, ko magana zai saki bakinsa kawai wauta ke, irin wanda da ya yi magana ai ta tsaki, kai da ya sani ma da ya yi shiru me yasa zai ce kaza, haka duk da ya faɗi magana sai a ji magana salami babu gishiri, ma'ana bai iya magana ba, sakin baki. To tabbaqa'u kenan. Waɗansu malamai suka ce a'a, tabbaqa'u shine mutumin da yake baya da mazakuta, kwata-kwata baya iya kusantar mace. Ta ce kowace irin cuta ka sani ɗa namiji na da ita, to ka tabbatar shi ma yana da ita. Ta ce a taƙaice dai shi yadda yake, shajjaki au fallaki au kullallaki, kullum aka waye gari ko dai yadda kike ya fasa miki kai, ko ya hankaɗe ki faɗi ki karye ko ki targaɗe, ko ya haɗa miki duka biyun. Dole sai an yi ko dai duka ɗaya, ko ya miki ɗaya ko duka biyun. Matarsa kullum a cikin duka take. Kin ga magana ba daɗi, ga duka, ga hantara, ga yawan zagi. To Allah tsare mu. Daga nan sai ta takwas. Da ta takwas ta zo ta ce zauji almasu masa arnab warrihu rihu zarnab. Kalmomin nan kawai ta faɗa. Ta ce mijina idan ya taɓa ka kai ka ce zomo ne. Abinda take nufi a cikin dabbobi, zomo yana ɗaya daga cikin dabbar da ta fi kowace laushin gashi. Tana nufin taushin jikinsa ko kyakkyawan halinsa ko ɗabi'arsa ta gari. Warrihu rihu zarnab, ƙanshinsa kaman ƙanshin wani tsiro da ke fitowa daga ƙasa da ake kiransa zarnab, wato wata ciyawa ce da take fitowa mai matuƙar ƙanshi, har ma ana amfani da ita wajen haɗa turare. Tana nufin dai wato mutum ne wanda yake mutane suna yabansa wajen mu'amala da shi, sannan kuma labarinsa ya yaɗu wajen kyakkyawan halinsa, sannan kuma mutum ne wanda dukkan wanda ya yi mu'amala da shi ba zai zarge shi ba, sai dai ka ji ya yabe shi. Abinda take nufi kenan. Daga nan sai ta tara. Ta tara ta ce zauji rafi'ul imad, tawilin nijad, azimur ramad, qaribul baiti minan nat. Ta ce mijina Rafi'ul imad, wato tana nufin dogo ne, ba gajere ba ne ba. Baya ga haka.